ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah, godiyar da ba ta karewa gare shi, sarki maɗaukaki, da ya ba mu ikon dawowa wannan karatu bayan mun tafi hutun sallah. Allah karɓi ayyukanmu, ka sanya wannan karatu da muke ya zama fi mizani hasanatina, kuma ya zama sadaka jariya gare mu, ya amfane mu, mu da zuriyarmu gabaki ɗaya, mu ga haskensa a kabarinmu, mu ga haskensa a rayuwarmu, mu ga haskensa a aljanna. Wannan shi darasi na huɗu a karatunmu na Arba'un Nawawi na Imam Nawawi Abu Zakariya rahimahullah. Yau 3 ga watan Al-Muharram, wata na farko na hijira, bayan shekara 1444. Yau 1 ga watan 8, watan August, shekara 2022. Ta yau da ikon Allah za mu tashi hadisi na biyu na Arba'un Nawawi, wanda bisa tsarin da nake so mu fara shi ne zan karanta da Larabci, sannan na fassara, sannan kuma mu sake dawowa mu bibiye shi da sharhi. So haka wanda yake da littafin sai ya buɗe feji na 3, wanda yake da babban littafi irin na malam, to ban san fejinsa ba, mu dai irin namu dai feji na 3 ne, malam babban littafi gare shi. To Allah ba mu lada a ci. Wanda kuma ya haddace, na san da dama sun haddace, to haka sai su yi daka abin da ake so kenan. قال الإمام النووي رحمه الله: الحديث الثاني، حديث na biyu. عن عمر بن الخطاب، أو ترى عن عمر رضي الله عنه أيضا. Wannan za mu yi bayani akan usulubinsa. قال: بينما نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم. A yayin da muke zaune tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ذات يوم, wata rana, اطلع علينا رجل, sai wani mutum ya bullo a gare mu, شديد بياض الثياب, mai tsananin farin tufafi, شديد سواد الشعر, mai tsananin baƙin gashi, لا يرى عليه أثر السفر, wanda ba a ganin alamun tafiya a gare shi, ولا يعرفه منا أحد, kun babu wani ɗaya daga cikinmu da ya san shi. حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم, har sai da ya zauna nan ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. فأسند ركبتيه إلى ركبتيه, sai jingina gwiwowinsa zuwa gwiwowin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. ووضع كفيه على فخذيه, ya ɗaura tafukansa akan cinyoyinsa. وقال, ya ce, يا محمد صلى الله عليه وسلم، أخبرني عن الإسلام, ka bani labari game da musulunci. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, ya ce, الإسلام, musulunci, أن تشهد أن لا إله إلا الله, shine ka shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, وأن محمدا رسول الله, cewa annabi Muhammad ma'aikin Allah ne, وتقيم الصلاة, ka tsaida sallah, وتؤتي الزكاة, ka ba da zakka, وتصوم رمضان, kai azumin wata Ramadan, وتحج البيت, sannan ka tafi aikin haji zuwa ɗakin Allah, إن استطعت إليه سبيلا, muddin ka sami ikon zuwa. قال, sai ce, صدقت, ya ce ka yi gaskiya. فعجبنا له, sai muke mamakinsa, يسأله ويصدقه, yana tambayarsa kuma na gaskata shi. قال, sai ce, فأخبرني عن الإيمان, ka bani labari game da imani. قال, sai ce, أن تؤمن بالله, kai imani da Allah, وملائكته, da mala'ikunsa, وكتبه, da littattafansa, ورسله, da manzanninsa, واليوم الآخر, ranar ƙarshe, وتؤمن بالقدر, kai imani da ƙaddara, خيره وشره, da alkhairinsa da kuma sharrinsa. قال, sai ce, صدقت, Kayi gaskiya. Qala, sai sake cewa, fa akhbirni anil ihsan, ba ni labari game da ihsani, kyautatawa, kyautata aiki. Qal, sai ce, an ta'budallaha ka annaka tarah, shine ka bauta wa Allah kamar kana ganin sa. Fa in lam takun tarah, idan baka ganin sa, fa innahu yarak, haƙiƙa yana ganin ka. Qal, sai ya ce, wato Jibril kenan, fa akhbirni anis sa'a, ka bani labari game da sa'a, wato ran tashin alkiyama, lokaci na ƙarshe. Qal, sai ya ce, mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il, wanda ake tambaya bai fi mai tambayar sani ba. Qal, sai ce, fa akhbirni an amaratiha, ka bani labari game da alamomin tashin alkiyama. Qal, sai ce, an talida al'amatu rabbataha, shine baiwa tafi ubangijinta. Wa an tara al-hufata al'ura, sannan sai ka ga al-hufa, masu tafiya babu takalma, al'ura, marasa tufafi a jikinsu, al'alata, jela ga wasu, masu biyayya ga wasu, bayi ga wasu, fadawa ga wasu, shine al'ala. Ri'a ash-sha'i, masu kewan awakai, ya tatawaluna fil bunyan, sai gansu suna yawan gina gidaje masu tsawo. Thumma intalaq, sannan sai wannan bako ya tafi. Falabistu maliyan, sai na zauna lokaci mai tsawo. Thumma qala, ya sallame ce, ya Umar, ya kai Umar, atadri man sa'il, shin ka san wanda yake wannan tambaya? Qultu, sai nace, Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah ne da ma'aikinsa su suka sani. Qal, ya sallame ce, fa innahu Jibril, wannan shine mala'ika Jibril, atakum yu'allimukum dinakum, ya zo dan ya koya muku addininku. Wannan hadisi Imam Muslim ya rubuto shi a cikin sahihinsa, mujallali na shafi na 29, Imam Nasa'i a cikin Sunan, mujallali na biyu, shafi na 264, Imam Tirmidhi a cikin Sunan ɗinsa, mujallali na biyu, shafi na 101, Ibn Majah hadisi mai lamba 63, Ahmad bin Hanbal a cikin Musnad, mujallali na shafi na 27 da 28 da 52 da 53, Imam Daraqutni shi ma ya rawaito shi, hadisi mai lamba 281. Wannan hadisi har ila yau bana sai na Umar, Abu Huraira ya rawaito shi, sannan Abu Dhar ya rawaito shi, sannan Ibn Abbas ya rawaito wannan hadisin, amma akwai bambanci wanda in muka samu lokaci za mu kawo bambance-bambancen da ke tsakaninsu insha Allah. To wannan shine wannan hadisi na biyu wanda a kansa za mu yi magana a yau, ta yi kuma har sati mai zuwa idan akwai lokaci insha Allah. Wannan hadisi ya daga cikin hadisan da malamai suke masa inkiya akan ya haɗa matsaloli na fikihu, matsaloli na addini, matsaloli na gaibu, matsaloli na abin da ya shuɗe da abin da zai zo. Hadisi ne wanda ya tara siffofi kala-kala, zuwan mala'ika a ciki, sahabbai suna zaune, da wani uslubi na daban na ɗaukan ilimi, da girmama malami, da kuma yin inkiya da siffar da ɗaliban ba za su gane ba. Yasa kullum ana buƙatar mutum ya dinga sirri. Malam mai gari zai ƙara aure, sai kawai ya gaya muku a masallaci, zan ƙara aure, ina neman mata zan aure. Alga misali, sai malam ya je ya ji labari, sai ya je ya kasa shi. Laifin waye? Laifinsa da ya faɗa. To abu ɗin sirri ne, ka haƙa rami ka binne, bishiya ta fito ta yi ƙarfi, haka ake so a ga mumini. Murucin kan dutse sai da ka shirya ka fito. To wannan hadisi zai ba mu irin wannan hikimar, ba kawai ka bayyana sirrinka a fili ba, ba ka bayyana abin da Allah ya baka ba a fili. Asal muke mana nasiha, ainu ala anfusikum bisirri wal kitman, ku taimaka wa kanku da sirri da ɓoye abu. Ka fara zuwa kasuwa singa, kada ka gaya yan unguwa ai singa nake zuwa. To akwai hasada, akwai idanu, akwai makiya. Ka tafi ba ka dawo ba, ka tafi ka dawo ba, wannan sirrin da kake. To wannan hadisi akwai masail da yawa, Allah ba mu ikon karantawa, Allah ba mu ikon bayani akan su, Allah ba mu ikon fahimta su. Abu na farko, malam ya ce an Umar radiyallahu an. Hadisi na farko sai ya ce an amirul mu'minin, Umar bin Khattab radiyallahu anhu, sai fara kawo sunansa. To haka magabata suke kawo bayani game da sunan rawi. Idan farkon bayani sai kawo sunansa cikakke, amma idan hadisin da yake kusa da shi nasa ne, sai a kawo inkiya, imma a kawo sunansa da sunan mahaifinsa ko sunansa kawai, kamar da aka kawo a nan. An Umar radiyallahu anhu ya ce aidan, kuma alamar wanda ya gabata shi ma irinsa ne. Wane ne Sayyidina Umar? Umar ibn al-Khattab al-Adawi al-Qurashi al-Hashimi shine farkon da ake masa Amirul Mu'minin, shine ma'abocin falala mai ɗimbin yawa. Annabi sallam ya yabe shi yaban da ba a yi wani sahabi ba banda Sayyidina Abubakar. Sayyidina Umar yana daga cikin muhdathun, wato masu hangen nesa wanda ake musu ilhami. Asalin ke cewa inda a ce akwai wanda zai ba da ilhami a cikin al'ummata shine Sayyidina wa Umar. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya masa tagomashi da ƙarfin imani da ƙarfin jiki, baya wasa, shedan baya zama kusa da shi. Sannan Allah ya bashi falala da yawa. Da cin karamarsa shine ya ruguza daular Kisra, Daular Farisa kenan, Persian Empire. Sannan ya ƙarasa ruguza daular Romawa a Sham, a Syria. Sannan a zamaninsa aka buɗe ƙasar Misra. A zamaninsa musulunci ya je garin Mawara an Nahar, shine garin su Tajikistan da Uzbekistan da makamantansu. Sai da Umar, Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa ya zama amirul mu'min shekara 10 da rabi, shekara 10 da rabi. Amma ya kasance ba shi da tufafi na karan kansa wanda ya fi na shauran sahabbai. Aka je yaƙi, aka dawo, aka samu ganima. Sai na Umar ya raba kowa mayafi. Da aka zo sallar Juma'a, mayafin in ma ka ɗaura a sama ko ka ɗaura a ƙugu, an gane mayafi kamar zani. Shi sai a gan shi ya mai da mayafin ya zama riga. Sai na Umar ya mimbari ya ce isma'u wa ati'u. Wani tashi ya ce la nasma'u laka wa la nuti. Wannan wayewa amirul mu'minin. Yanzu in kai wa shugaban ƙasa haka sai SS su kama ka, DSS su kama ka, ka taɓa shugaban ƙasa. To tabbas shugaban ƙasa a gabansa kai masa babu laifi, amma ka hau kan mimbari, ka zo masallaci, ka shiga rediyo, ka masa kaca-kaca baya nan, wannan cin fuska ne, bai dace ba, an ci haƙƙinsa, an yi giba da shi. Amma in ka isa ka tafi wajen shugaban ƙasa ka ce ya ci amana ku, an yi munafunci, an yi kaza, sau dan a zauna lafiya. To idan ana zuwa gefe-gefe ana yin abubuwa, to za a kawo rarraba kai, za a kawo hautsini a ƙasa. To babu laifi malami ko ɗan siyasa a ɗan daidaita zamansa, san cewa ana jinsa. To amma in gabansa ne ka gaya masa, suka ce ba za mu je ba mu biyayya. Ya ce saboda me? Ya ce ya za a yi ka ba mu tufafi daidai, kai ka samu tufafi biyu haka ya riga da shi. Ya ce Ibn Umar, Abdullahi ɗansa, ta shiga musu bayani. Ya ce sai na Umar yana da tsawo, da ya ɗauki mayafi ɗaya bai ishe shi ba, sai na bashi nawa, sai aka masa riga. Shi yasa kullum ka wanke kanka, kul ka ce Allah zai wanke ka, wanke kanka. Idan an ganka a wani layi irin layukan nan unguwar mai ban tsoro, ka faɗi abin da ya kai ka, ko ba haka ba? Idan aka zauna, wato ta zauna, kana tashi, amma an ga ka zauna ka tashi, i bayani, kul ka ba su suka fita, sai su bata maka suna. To wannan abin yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Sai na Umar ya kasance idan ya shiga loko, shedan baya shiga loko irinsa, sai ya koma, saboda ƙarfin imaninsa. A zamaninsa aka tabbatar da hijira, hijirar da muke magana a kanta. Ƙasar Yaman sun kasance daula ce mai tarihi, akwai garin Saba a ciki, akwai daula ta Balkisu, sannan akwai daular suka rayu a wannan guri, akwai masu bauta wa rana, sana civilization da ci gaba, suna amfani da tarihi. Sai wani musulmi ya kawo sai na Umar labarin cewa kana ahlul Yaman, mutanen Yaman suna amfani da tarihi. Sai na Umar ya baza sahabbai wa shawirhum fil amr, ya kuke gani? Wannan ya ba da shawara ya ce a fara tarihi tun daga yaushe haihuwar ma'aikin sallam.
Wani ce a'a, daga bi'tha, daga aiko shi. Wani ce daga hijira, wani ce daga fakosa. Sayyidina Umar sai ya zaɓi hijira, saboda hijira mai ce an-nusratu lillahi wal mu'minin, nasara ce ga Allah da mu'minai. Shi ne lokacin da musulunci ya wataya, musulunci ya miƙe kafa, aka yi kiran sallah, aka tsaye da sallah, aka tabbatar da wahadaniya ta Ubangiji. Sayyidina Umar ne wannan. Sayyidina Umar ya sanya albunud. Menene albunud? Shine zango zango. Kamar nan Badawa akwai zango, da zango ne na matafiya. In ka tau daga cikin birni, tun daga gidan sarki ka fara tafiya a da lokacin da babu gidajen Turawan nan, sai ka zo zangon nan, sai ka huta, ka sha ruwa, ka yi sallah, ka sayi abinci, ka sayi gyaɗa, ka yi gaba, ka sake nausawa, ka yi gabas. Haka ake zango zango. Sayyidina Umar shi ba da wannan. Sayyidina Umar ya ba da tsari wanda tsarin shari'a musulunci sun tabbatar da shi. Daga ciki akwai sallar tarawih, da kuwa sallar sa yake shi kadai. Ka ga mutum uku, ka ga mutum biyu, ka ga wani shi kadai. Sayyidina Umar ya kamata a haɗa musulmi a bisa mai tsari ɗaya, ga limami, ga masallaci, ga mutane suna sallah. Sayyidina Umar ya haka, sahabbai ba su masa mukhalafa ba. Sayyidina Umar shine al-Faruq alladhi yufarriqu bayna al-haqq wal batil. Baya compromise, baya wasa, yana da kishi. An sallam da ya shiga aljanna, ya ga wani gida, ya ga matekun aljanna, ya ce gidan waye wannan? Aka ce gidan Sayyidina Umar ne. Ya ce da har zai shiga, sai tuna kishin Sayyidina Umar, sai fasa shiga. Sayyidina Umar yana da kishi, yana da mata kyakkyawa Sayyidina Umar. Ban ce dole sai ka auri mata kyakkyawa ba, in ka samu mummuna ma kai haƙuri, haka Allah ya. To amma in ka same ta, Sayyidina Umar yana son ta, yana kishin ta. Sai ta ce ya tashi sallah masallacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da dare. To kowane gari akwai shaidanu, inda babu wuta sai su shiga cikin duhu su dinga dan ba da tsoro ga matan jama'a, ko kuma wani ya neme ta, wal iyazu billah, bayi suke nema. Yace wance ki daina zuwa masallaci. Yace ya za a ka hana zuwa masallaci bacin ma'aiki sallam ya ban dama na dinga zuwa. Sayyidina Umar dai bai so ba, sai rannan ya fake ta a cikin duhu, ta zo wuce ya ba ta tsoro, ha ba ta tsorata, ta dawo a gigice. Cika cika ji abin da ya faru, wani ya tare ni a hanya. Ce ba na gaya miki ba. To saboda kishinsa baya so ta fita a ganta. Yana da kishi Sayyidina Umar. A gurguje, Sayyidina Umar shine wanda wani dan aike daga cikin daular Roma aka toshi zuwa ga Sayyidina Umar yana neman sa. Ya je gidansa baya nan, ya zo masallaci baya nan. Ya je gida aka ce je ka masallaci, ya zo masallaci aka ce baya nan. Sai ce to duba gindin bishiyar can, aka samu wata bishiya. Ya same shi yana kwance, har jijiyar bishiya ta masa shaci a jikinsa. Babu ɗan sanda, babu DSS, babu soja, babu fade, ba mai gadi, ba kowa. Ya ce hakamta fa adilta, ka yi hukunci sai ka yi adalci. Fa aminta fa nimta, sai ka samu aminci sai kai bacci. Bi ma'ana yanzu ba ka taɓa bacci ba sai ka samu aminci. Akwai mutanen da sai sun afa ƙwaya sannan suke iya bacci. Ya yi hukunci sai ya adalci, sai samu amintuwa ga al'ummarsa, ya ba su haƙƙinsu. Wata rana Sayyidina Umar ba abinci a garin Madina, sai ya raba musu gurasa. Kun san gurasa dai, gurasa dai biredi, gurasa da mai akwai daɗi. Shi kuma sai ya dangwala gurasa da mai da ruwa. Kan talaucin ya kai talauci. Wani lokacin kuma idan an zo sai ya hana kansa, cikinsa yana kuku, ce qarqiri wala tuqarqiri. Ya ce ciki na kai ƙugi, kai ƙugi, hatta yashba abna'ul muslimin, hatta 'ya'yan musulmi sun ƙoshi. To haka Sayyidina Umar yake. Ya ba mu misali a bisa tsarin hukunci, a bisa tsarin mulki, da tabbatar da shari'a da adalci. Sayyidina Umar shine wanda Roma sai jin tsoronsa. Ya ce kai ɗin da ake jin tsoronka, daga an faɗi sunanka daular Roma ta girgidi. Wani mawaƙi yake ce aya Umar al-Faruq hal laka audatun fa inna juyush rumi tanha wa ta'muru. Ya kai Sayyidina Umar, hal laka audatun, shin ba ka dawo yanzu ba? Fa inna juyush rumi, ka sojojin Romawa, tanha wa ta'muru, su suke ba da umarni, su sa ayi su hana, kamar da ake mana a wannan ƙasar yanzu. A dinga ba wani suna kashe mutane, a dinga ba su makamai suna kashe jama'a, suna sace mutane da gangan.
Kamar da ƙasar Faranshi take yi, ƙasar Turawa suke, kada a zauna lafiya a Nigeria, a haɗa Musulmi da Kirista, kashe junansu da gaba tsakaninsu, bacin za su iya zama tsakaninsu. An salam ya rayu da ahli kitabi a garin Madina, ya nuna mana hanya mai sauƙi ta rayuwa da wanda ke ba addinin kuɗai ba. To amma kawai 'yan mulkin mallaka Turawa su kunna mana wuta, sai mun kashe kanmu da kanmu. Su suke ba da umarni, duk wanda zai karɓo bashi sai sun sa masa dokoki da sharaɗai. Ba a gaya mana ne, wallahi ba sa gaya mana. Da ka ta dokar ba ka yadda ba, wani sharaɗin ba mu yadda ba, amma sai a je a karɓa dai, shikenan. Ya ce rifaquka fil aghwari shujju surujahum, mutananka fil aghwari a cikin wato caves. Me caves? Irin wato irin lokunan nan na cikin dutse, kogo na cikin dutse. Sujju ko shaddu surujahum, sun yi tamke siddin dokinsu, a shirye suke. Sannan wajen shuka fil Hittin sallu wa kabbar, sojinka a garin Hittin sun yi kabbara, sun yi sallah. Nisa'u Filistina takahanna fil asa, yace ka gama tekun wato Filistin, ƙasar Sham kenan, takahanna wato ma'ana kai ka ce sun sa wato kwalli ne saboda bakin ciki. A yanzu Yahuda sun ce ƙasar Filistin sun mamaye ta, sun mamaye ta, ba yadda za a yi. Sannan yake cewa ta'ala ilaina, ka dawo gare mu ya kai Umar. Fa innal muru'ata, al muru'a shine mutunci da daraja. Yace aqtarat, wato ma'ana aqtarat ta yi ƙasa ƙasa da kanta. Saboda gidajen ɗan uwanmu da me aka yi su? Min zujajin mukassaru, an gina gidajenmu da gilas. Suka cewa wanda gidansa na gilas ne baya so baya dutse a wasan jifa ba. Gidanka na gilas ne, ba ka ɗauki dutse a jifa ba, saboda me zai ruguza maka gidan? Wani na jifa shi kan naka ya ruguza. To haka gidajen musulmi su koma gidajen gilas. A da mu muke da izza, muke da ɗaukaka, amma yanzu mu ne a ƙasƙantattu, saboda mun ba Allah, nasullaha fa ansahum anfusahum, mun manta da Allah, ba mun tsarin Ubangiji, muna Allah wayo, muna Allah siyasa, muna Allah ganin dama. Sallan ma sai muga dama muke yi. In mun shiga sallan ma ba mu san me muke ba. Kawai dai liman ya ce Allahu akbar, ni ma ya ce Allahu akbar, assalamu alaikum, assalamu alaikum, shikenan. Dan kada mutanen unguwa su ce ni ba musulmi bane. Amma ba abu mai sirri mai daɗi kamar da sallah. Me sirra? Munajati da Allah, sirri da Ubangiji. Kana magana da Allah, mutum ya zo magana da Allah bai sani ba. To Allah ya gyara mana. Saboda wannan bayani da muka dawo kan karatun sai na Umar shine sake faɗa, yace qala, yace bainama nahnu julus. Lafazin baina, bainama asali baina ne, a yayin da, sai aka kawo ma za'ida ce littaukid, an kawo ta dan a ƙarfafa ƙarfin magana. Bainama a yayin da, nahnu julusun, mu muke zaune, yana ba da hikaya. Julusun jam'u jalis, jalis mazauni wanda ya zauna shi kadai, julusun jama'u da yawa. Inda Rasulullah sallam, wajen maki sallam, zata yaumin, wata rana. Zata ta da ma'ana da yawa, tana zuwa bi ma'ana sahib, ma'aboci, kamar Asma zatin nitaqain, wato Asma ma'abociya, sahibat an nitaqain, ma'abociyar zare guda biyu. Sannan zat yana zuwa bi ma'ana wato ism mawsul, allati, allati, kamar lugatu tay, larabci na kabilar tay, in suka ce zat bi ma'ana allati, wato wannan ta mace. Sannan zat har ila yana zuwa bi ma'ana wato nakira ce, bi ma'ana al'am, wato nakira zata yaumin, wata rana, ba kai specifying ɗinta ba, baka ce Litinin, baka ce Talata, wata rana kowace. Ittala alaina rajul, if bi ma'ana hina, a yayin da tala'a. At-tulu' shine abin da ba a ganin sa ya bayyana, kamar zaka ce tala'at ash-shamsu, rana ta fito. Da ba ka ganin rana sai rana ta fito. To duk mutumin da ya buya sai kuma ya bayyana, suka ce tala. Shi da suka ce tala al-badru alaina min thaniyatil wada. An sallam yana garin Makka, ba su ganshi ba, sai ya zo musu, sai ya bayyana, sai su ganshi, shine tala. To akwai mace tsakanin tala'a da ja'a wa ata.
Akwai bambanci. Ta yi ja'a kana ganinsa tun daga can ka fara hango shi, yana zuwa, yana zuwa, yana zuwa, ya ce ja'a wane, wane ya zo. Amma tala'a ba ka ganin sa sai ya bayyana. To inda a yanzu ne sai wani sai maka aljani ne ko tsafi yayi. Tala alaina rajul, bi ma'ana wani suka ce ba a ga tafiyarsa daga nesa ba, ba a hango shi daga bakin gari ba, daga bakin badala, bakin gari, bakin unguwa, yanzu kawai sai a gan shi. Tala alaina rajul, wani mutum. Rajul ba a bayyana shi ba, amma wane shi? Jibril alaihi salam, mala'ika Jibril. Ya siffarsa take? Shadidu bayadu thiyab, mai matsanancin ko mai tsananin farin tufafi. Kaga ce shadid ya kai inda ya fi. Ka kwatanta sahara, wanda je aikin haji ya san inda yadda sahara take, wanda je Nijar ma ya sani, wanda ya je Libya ya sani. Idan guguwa ta taso duk farin kayan ka sai zama mai ja. To wannan mai tsananin farin tufafi. Sa farin tufafi abu ne mai kyau. Na asalin kita ilbasu min thiyabikum albid wa kafinu fiha mautakum. Lallai in za ku sa tufafi ku sa farare, sannan kuma matattunku ku lulluɓe su da su, ku sa musu likafani da su. Ba a so likafani a sanya mutum a ja baki, haga baki aka sa gawa baki ya sai a tsorata. Allah kiyaye. Ko ja sai a ci abin ba kyau. To amma fari kyakkyawan zato ne, ko ba haka ba? To amma idan zan min cewa in ka sa bakin kaya a ce kuma wannan ya sa mummunan abu. A ya sallam ya sa baki, ya sa bakin rauni, ya sa farin rauni, ya sa kore sallallahu alaihi wasallam, ya sa jan kaya sallam, ya sa baki, ya sa fari, amma yana son fari. Shadidu sawadi sha'r, mai tsananin bakin gashi. Gashin Balarabe a gurin da ke akwai sahara baya baki gaba kiɗa, saboda mai ƙasa ƙasa yake ƙura ƙura sai ya ja, saboda mai rairayi da ƙura. Sai dai in ya rufe shi, in ya ɗaura rawani ko sa mayafi ya rufe, to shikenan. Amma in dai a buɗe yake ba za ka ga wannan ba. Wani mutum ya bayyana gare mu mai tsananin farin tufafi, mai tsananin bakin gashi, mai ke gaya mana? Baƙo ne, amma baƙon na daban, baƙon na daban. Sai ne ce a ko ɗan garin ne? Sai ba mu amsa. Ya ce la yura alaihi atharu safar, ba a ganin alamun tafiya a gare shi. Athar shine alama, alamatu safar. Me alamatu safar? Alamar matafiyi zai zo a gaje, zai ga yayi ƙura-ƙura, idansa ya jajawur, gemunsa yana da gemu duk yayi masha Allah, kamar lokacin hazo da sanyi ina alamar matafiyi ne. Ko a gan shi da dabbarsa, duk wannan babu. Sannan ya ce wala ya'rifuhu minna ahad, babban magana, ba wani ɗaya daga cikin da ya san shi, bai kawa da kuma ba. Mala'ika Jibril ya kasance yana zama maki sallam da siffar ɗaya daga cikin sahabbai, Dihyal Kalbi, sai kwaikwayi siffarsa sai ya zo wajen maki sallam. Sallam ya san shi mala'ika Jibril, amma sahabbai ba sani, su ɗauka sahabi ne ɗan uwansu, ya abin da zai ya tafe su. Amma a wannan zuwan sai zo special zuwa ne na daban, bai zo da siffar kowa ba, siffar mutum kawai. Mala'ika Jibril alaihi salam yana zuwa siffar mutane kala kala, yadda za mu yi magana akan annabawa da manzanni. Ya zo da siffar wato wani mutum wanda ke makaho ne, da siffar kuturu har ila yau. Allah ne umarce shi, idan ba a ce ba baya yi. Da ya taho hatta jalasa ila nabi sallam, hatta lil ghaya, kamar mutum ya to daga masallacin nan ya shigo daga ƙofa, ya wuce malam, ya wuce malam, ya wuce malam, sai zo tsaya nan, hatta ya zo wajena kenan. A ina ya tsaya? Magarar tikewa a wajena. Fa nan ne daman inda yake so ya zo. Jalasa, ya zauna, bai tsaya tsaye ba. Wato wannan ladabi ne, in ka zo wajen malam liman a masallaci, kar ka tsaya ƙeƙan liman, ba na abin da Allah ya ce ka bani. Taliman na da kuɗi, akwai baitul mali a hannunsa, akwai kuɗin zakka a hannunsa, sai ya baka. Ko kuma ilimi kake so ya baka ilimi, to lalle a zauna. Daga cikin ladabin da yi, fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi, sai mutumin nan ya matso matsowa ta musamman, ya jingina gwiwoyinsa zuwa gwiwoyin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai ba su gani irin wannan zama ba, ana ba da space, sahabbai suna girmama ma'aikin sallam. Amr ibn al-As yake cewa wallahi ma shabi'tu ma shabi'at aynaya, idanuwa na ba su koshi da ganin ma'aikin sallallahu da ganin kwarjininsa.
Sahabbai ba su a ganin sa kuri haka, sai sun koyar da kansu. Girman ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Idan yana magana ba sa magana, ka anna ala ru'usihim at-tayr, kai ka ce tsuntsu ne akan su. Saboda nutsuwa da jin abin da yake faɗa sallallahu alaihi wasallam. To amma wannan sai matso dab da shi. Bai tsaya nan ba, wa wada'a kaffaihi ala fakhidhihi. Al-kaf nan ne kaf, nan wajen shine kaf. Yasa Laraban zai ce a kaf, ba shi mari, mari shine kaf, amma larabcin ba mai kyau ba ne. To dan ka mari mutum ba ka mari da nan, ai da nan ake mari ko? To ya ce ya mare shi da nan kaf. To saboda haka wa wada'a kaffaihi ala fakhidhihi. To nan an samu sabanin malamai. Wa wada'a sai ya sanya, wane ne? Mala'ika Jibril ko ar-rajul, mutumin ya ɗaura tafukansa ala fakhidaihi, akan cinyoyin wa? Wasu malamai suka ce ala fakhidai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akan cinyar ma'aikin sallallahu. Kaga wannan babban al'amari ne. Na zo na jingina gwiwona zuwa gwiwonka, sai na ɗora tafuka na akan cinyarka, zama ne na daban. Dan ku gane dai, mu gane cewa lallai mutumin nan ba ɗan gari ba ne, eh, mai yadda baƙo ne. Wani suka ce a'a, ala fakhidaihi, akan cinyarsa mutumin ya ɗora. Ladabi kenan na ilimi, yadda ba sai ya ja hankalin jama'a ba. Wannan rashin kunya ce, wannan me yake so ya annabi ya ɗora har ya taɓa cinyarsa? To ƙauli mafi inganci ni ma wanda na karkata zuwa gare shi shine lallai mutumin ya ɗora hannayensa guda biyu akan cinyarsa, ba cinyar ma'aikin sallallahu alaihi wasallam. Ladabi kenan wajen ɗaukar ilimi. Wa qala, sai ce, ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan birnin Madina, sahabbai sai ce me? Ya Rasulallah, ya Nabi Allah. Amma Laraban kawai a Arab sai ce ya Muhammad, ukhruj alaina, fito mana. Sai Allah sako musu da aya mai bulala, innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la ya'qilun. Sai duk wanda suke kiran ka nan daga bayan ɗaki sai ya Muhammad fito mana, yace ba su da hankali. Za su sake maimaita? Ba su sake maimaitawa. To dama shi balaraban kauye haka yake, ashaddu kufran wa nifaq. Ai ga taurin kai, ga munafunci. Balarabe ne na kauye, ba hankali. Kada ka misalin ko na ka misali. Bai ce sallallahu alaihi wasallam. Su kusa bai i'tadu ala dhalik, sun saba a bisa haka. Sai ya Rasulullah, ya Nabi Allah, assalamu alayka ya Rasulullah. Amma ya ce ya Muhammad. Haka wannan yana nuna cewa wane ne shi? In ma abokinsa ne ko mutumin da suke da alaƙa tintini. Sai ce masa mai akhbirni anil Islam, ka bani labari game da musulunci. Al-ikhbar, khabar, labari, a cikinsa akwai gaskiya da ƙarya, shine khabar, news kenan. In ka ji labari a rediyo, kar ka yadda 100%, akwai ƙarya da gaskiya ciki, shine khabar. To nan khabar ɗin ya ba shi labari game da haƙiƙanin musulunci. Da ya tashi bashi amsa, sai ya bashi me? Rukunan addinin musulunci. To menene musulunci? Lafazin al-Islam shine al-istislam, miƙa wuya. Daga cikin ma'anar musulunci as-silm, udkhulu fi silmi kafa, a shiga cikin musulunci gabaki ɗaya. To al-Islam al-istislamu lillahi bit-tauhid wa inqiyadu lahu bit-ta'a wal khulus min ash-shirk. Shine ka miƙa wuya ga Allah wajen ibada, ka sulmiya. Za ka yi sallah ka ce Allahu akbar, Allah kake wa. Kar ka ce Allahu akbar ana kallon ka, ka burge su, ba ruwanka da wannan. Allah kake wa sallah. Wal inqiyadu lahu bit ta'a shine ka miƙa wuya wajen yi masa biyayya. Wal khulus min ash-shirk, sannan ka tsame kanka ga barin shirka. Shine kar ka yi riya a cikin sallarka, kar ka yi riya a cikin ibadarka, kar ka bauta wani Allah, kar ka roƙi wani, kar ka yi addu'a ga wani, kar ka yi bakance ga wani sai ga Allah. Kar ka yi taimako da tanyo da first aid na gaggawa sai a wajen Allah. Kar ka yi rantsuwa da wani sai da Allah. Wannan shine musulunci. To menene wannan? Wannan definition kenan a tarif. A zamanin sahabbai babu tarif, babu definitions. A zamanin Imam Bukhari da Imam Malik Abu Hanifa da Ahmad bin Hanbal ba su da definition. Daga baya malamai suka ɗauko wannan bayani, suka yi bayani game da shi. To amma wannan sai mana bayani game da shika-shikai, ginshikai, pillars, wanda in babu ɗaya ba musulunci. Faƙalar sallallahu alaihi wasallam ya ce al-islam, musuluncin nan, an tashhada an la ilaha illallah, ka shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Lafazin al-ishhad shine al-iqrar, mutum ya tabbatar da zuciyarsa. Wa yalfizu bihi lisanuhu, sannan harshensa ya ambata, ya furta, ka ce la ilaha illallah. Lafazin la ilaha illallah, la nafiya ce lil jins, mai tattaro bayanai. Ila sunan la annafiya, illa adatu istithna, ta tsame. To akwai jawabi na la na annafiya, shine la ilaha haqqun illallah. Idan ka ce la ilaha illallah, babu wani abun bautawa sai Allah, to ana bautawa wani Allah da yawa. Duk wanda yake bautawa wani Allah, kace masa ya kake bautawa, ce shi nasa ne gaskiya. Ana bautawa bishiya, ana bautawa dutse, ana bautawa kuɗi, ana bautawa fulawa, ana bautawa saniya, ana bautawa monkeys, birrai, ana bautawa giciye, ana bautawa abubuwa da yawa. To haka in kace babu an bautawa sai Allah, baka ce komai ba. Sai ka ce babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Wato Allah na gaskiya shine Allah. Bisa lafazin Allah, ba wani abin da ake bauta suna Allah sai Allah. Allah guda ɗaya ne, babu allola ko alloli, babu su. Sannan ce wa anna Muhammadan Rasulullah, sannan na Muhammad sallam manzan Allah ne. Za mu ga ya haɗa wannan shahada guda biyu a guri ɗaya. Saboda me? Wato tafiya ɗaya suke. Ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. In babu ɗaya babu ɗaya. In ka riƙe na farko babu na biyu, ka yi shirme. In ka riƙe na biyu, ka riƙe annaba babu Allah, mutum ya yi shirme. In mutum ya riƙe Allah ba annabi, ya yi shirme. Saboda me? Saboda na farko la ilaha illallah yana magana akan me? Al-ikhlas, tsarkake imani da ibada ga Allah, babu tarayya da wani. Sannan wa anna Muhammadar Rasulullah yana magana akan me? Mutaba'a, biyayya ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ba mutumin da ya shiga aljanna sai ta hanyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Yasa malamai suka ce abin da ake nufi da wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah shine ta'atuhu fi ma amar, kai masa umarni akan abin da kai masa biyayya akan abin da ya umarce ka. Ta'atuhu fi ma amar wa tasdiquhu fi ma akhbar, in ya baka labari ka gazzata shi. Wa shidabu ma naha anhu, ka kauce abin da ya hana, wa zajar, ya gargaɗi akan sa. Sannan wa Allah yu'bada Allah illa bima shara, akul ka bauta wa Allah sai ta hanyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Dole sai ka so ma'aiki sallah, sai ka so ma'aiki, Allah ya soka. In baka so shi ba, ba kai ba san Allah, kuma Allah bai soka, ba kai ba aljanna. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Sai sake bashi abu na biyu, wa tuqima as-salah. Iqamatuha shine a tsaida ita, sunnonin sallah, mustahaban sallah, wajiban sallah, rukunin sallah, sharɗan sallah, sai ka kawo su kadiri. Sannan malamai suka ce hadda na filfili, bai kamata ba sallah ta farilla ka haɗa ta haɗaɗɗiya ka nutsu, sai an zo nafila kuma ka dinga so sakiya kana kallon can, ana buga waya kana ɗaukowa, sai ka ɗauko ka duba ya bugo, sai ka danna, sai ka mayar aljihu. Ka san akwai masu wai ba tana bugawa, sai a ɗauko ya duba ya ga waye, sai ya kashe, yana sallah, sai kuma ya sa. Wannan yana da sallah ko ba da sallah? Sallarsa gibi gibi ce. Wato qimar sala, ka tsaye da sallah. In ka zo ka kalli alƙibla, kana da tsarki, kuma ka kawo niyya za ka yi sallar kaza. A kul kai sallar isha da niyyar sallar la'asar ko azhar, baka da sallah. Dole in za ka yi sallar ishan nan da za ka yi sallar, sai ka halarto da sallar fa isha zan yi fa. Kuma mutane da dama suna mantawa. Yasa malam Malikiya suka ce da wasunsu, in ka sallah zaka ce nawaitu, na yi niyya salatul isha'i, sallar isha wara imami Muhammad, bayan liman Muhammad, sai ka faɗi sunansa dan hankalinka ya hallara. To da malamai suka ce a ita niyya mahallu halqalb, niyya a zuciya take, ba a furta ta. Sai kuma mutane suke sallah, Allahu akbar, kawai da yayi sallah ya manta da sallah yi. Kai sallah kuwa? Ashe mun yi sallah fa na manta.
Kaga wannan matsala ce. Lallai in zaka yi sallar isha ko magariba ko asuba, ka halarto da ka san sallar da zaka yi. Sannan ka iya tsayuwa da karanta Fatiha, ka yi ruku'u, ka miƙe bayanka ya miƙu. Sannan in ka miƙe tsaye ka daidaita, kar ka yi haka. Ka yi ruku'u ka ɗago sai ka yi haka. Ka miƙe sosai sambal, kowane ƙashi ya koma wajensa. Sannan ka tafi sujuda, kada cikin ka ya kwanta akan cinyarka, kada ka shimfiɗa hannun kamar yadda kare ke shimfiɗawa. Ka ba da space, ka nutsu, ka yi addu'a. Sannan ka zauna, ka yi addu'a. Kada kana zama ka sake tafiya. Kada ka yi naƙar gurab, kada ka yadda hankaka yake cin abinci, cak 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 cak. Sannan ka halatto da Ubangiji. Wani bawan Allah ke cewa, ya tambayi malami, ce ya za a yi na iya khushu'i a cikin sallah, na iya nutsuwa a cikin sallah? Ya ce in ka fara sallan nan, ya ce ka sanya Allah na kallon ka a sama, Ka'aba ce a gabanka, damanka aljanna, hagunka wuta, ƙasanka kana kan siratsi, bayan ka shaɗan yana banka. Kana tuna wannan, ba za ka manta da Allah. Wanda wani suna sallah jikin ne a masallaci, zuciyarsu tana ina? Kasuwa, tana bakin titi, tana gidan amaryarsa, tana gidan lissafin kuɗi, me zai in ya gama, amma jikin ne kaɗai. Sai ya sallah ya bashi da komai a cikin sallah. Wa tuqima as-salah, sannan wa tu'tiya zakka, ka ba da zakka. Zakkan nan idan kuɗinka ya kai nisabi, idan kuɗinka balaga alayhi al-hawl, ana fidda zakka daga me? Zinariya, azurfa, dabbobi, abin da ke fitowa daga ƙasa, ko kuma duk abin da mutum ya mallake shi yana so ya kasuwanci da shi, kamar filaye ko gidaje ko motoci. Mutum yana so ya samu riba ya aje, sannan ya sayar ya samu riba, to lallai akwai zakka a ciki. San zakkan nan akwai sunfofi mutane kala kala guda takwas da za a basu. To mutum ya bada wannan dukiya, ba kowa ke da wannan kuɗi ba. Yanzu kuɗin zakka ya kai nawa? Miliyan 1 da 'yan kai. Haka sai kana da kuɗi sosai, sai ka ajiye miliyan 1 da 'yan kan nan yana hutawa shekara guda ba komai a kansa. Idan ka samu miliyan 1 da dubu 200 da 'yan kai ka ajiye su, sai ya kasance shaura wata ɗaya lokacin ba da zakka ya yi, sai matan mutum ta haihu, ko ƙaninka zai aure, kada ko daga ce ka bayar, kuɗin ya yi ƙasa, babu zakka a kanka. Kalli rahaman musulunci, kalli rahama ta musulunci. Har sai kuɗin nan ya cika nisabi, ya kai shekara guda a aje ba abin da yake baya raguwa, sannan ka ba da zakka. Wa tasuma Ramadan, sannan kai azumin watan Ramadan. As-siyam shine al-imsak, kamewa. Shine mutum ya kame bakinsa daga ci da sha da niyyar ibada. Wanda yanzu za ka ga suna sawa a social media, ga wani da tulilin ciki yana so ya yi slimming, yana ta gudu, yana gumi, ko yana irin sit up nan, ɗagowar nan, duk ya gaji. Sai suke ba da alternative, hanya mafi sauƙi, kai azumi. To duk mutumin da azumin Ramadan ya zo ya yi azumin watan Ramadan dan ya yi slimming, ba shi ladan komai. Ya yi wahalar yunwa da kishirwa a shirme. Yasa malamai suka ce lallai watan azumin Ramadan sai ka kwana da niyyar gobe zan yi azumin watan Ramadan na ɗaya, na biyu ma sai ka kwana da shi, gobe zan yi na biyu, gobe zan na uku, haka har ƙarshe, kuma dan Allah. Amma muddin mutum ya azumin watan Ramadan dan ya slimming, tumbinsa ya ragu, ya samu lafiya, ya samu jini, shikenan ya bi layin masu wannan neman lafiyar, ba shi ladan komai. Sannan da abin da zai bata azumi, duk abin da zai bata azumi. Malamai suka ce abin da zai bata azumi abubuwa guda uku ne: imma abinci, imma abin sha, imma jima'i. Amma duk wayannan in dai ba abin sha bane, ba abinci bane, baya kare azumi. Har hijama, har ƙaho da ake mutum, ba kare azumi. Malamai suka ce kauli mafi inganci yana rage ladan azumi ne, amma ba kare azumi. Har abin goge baki ba kare azumi, saboda ba abinci bane. To amma irin alluran da ake mutum don ya samu lafiya da sunan abinci, mutum ba shi lafiya, wani suka ce abinci ne, bai halarta ba. Sai ka sha ruwa sai a maka ita. Allah ƙara mana lafiya. Sannan wa tahujjal bait, lallai ka kai Tafiya takanas ta Kano zuwa aikin haji. Alhajj shine alqasd. Hajjtu ila kaza ila fulan shine qasadtu ila fulan, na nufaci zuwa wani guri. Tafiya ce ta musamman. Hajjul bait, albait shine Baitullahi alharam, ɗakin Allah, garin Makka. Ka kai masa ziyara ta musamman da niyyar ibada. Menene aikin haji a shari'ance? Shine mutum ya furta wasu kalmomi na daban, talbiya ke, labbaik Allahumma labbaik. Ya sanya tufafi na daban, su ne mayafi fari da zani fari. Ya tafiya zuwa guri na daban, shine ɗakin Allah da Mina da Arfa da Muzdalifa. Ya wasu ayyuka na daban, su ne ayyukan da ake a wannan guri. Ya yi ɗawafi, ya sa'ayi, ya jefi shaɗan, ya yanka abin yankansa, ya yi kwaskwas ko ya aski. To wannan shine aikin haji. Amma saboda rangon musulunci ya ce in istata'ta ilaihi sabila, muddin ka sami ikon zuwa. Menene ikon zuwa aikin haji? Lokaci yayi ne? Da shawara? Na'am. Wannan yana yi ko? Menene ikon zuwa aikin haji? Wasu malamai suka ce guda ɗaya, wani suka ce biyu, wani suka ce uku. Ɗayan nan wani suka ce kawai guzuri. In ka samu guzuri, aikin haji nawa ne bana? Dubu ɗari, miliyan 2 da nawa? Na? Da 500 ko? To, kaga babban kuɗi ne, miliyan 2 da 500, miliyan 2 da rabi, babban babban aiki ne. Wani suka ce a azzaduwar rahila, guzuri da abin hawa. Wani suka ce a hadda lafiyar jiki, kana da kuɗin aikin haji, mutum yana corona zai tafi? Ba zai tafi ba. Yana cutar kyandar birrai, Allah ya da wannan cuta, an ce ta fara bazuwa, Allah mana maganin sharrinta. Wata cuta ce mara kyau take bazuwa, za ka tana kuraje ne suke fitowa a jikin mutum, su masa caba caba, Allah kare mu. Wani suka ce abu na uku shine ilimin aikin hajji. Idan baka san yadda ake aikin hajji ba, ko da ka je ka kashe miliyan 500 kuma lafiyarka ta fi duk mai lafiya lafiya a duniya, baka san yadda ake aikin hajji ba, ka yi shirme, sai ka sake dawa. Shi aikin haji fil umri marra, sau ɗaya ake so a yi shi a rayuwa. In kai na musulunci ka sauke farali. To muddin mutum ya je aikin haji ba da ilimin aikin haji ba, bai sauke ba, har sai mutum ya je ya sauke. Shi ne ka sauke, ka san ilimin aikin haji a ilmance a aikace, a ilmance a aikace. Allah ka ba mu iko. Kala sai ce sadaqt, kayi gaskiya. Bako da yake tambaya game da addini ya ce sadaqta, kayi gaskiya. Sai na Umar ya ce fa ajibna lahu, a wata ya ce fa ajibtu, sai ne mamaki. A wannan ya ce fa ajibna lahu yasalu wa yusaddiqu, sai muka yi mamaki yana tambayar sa kuma na gaskata shi. Adatan al'adar normally mai tambaya mai neman ilimi bai san amsa ba. To ashe so yake koya musu mai addinin su, kamar da ƙarshen hadisin zai gaya mana. Ya san amsar, ya san dalilin, ya san abin da za a faɗa, shi sa ya gazgata shi, saboda haka Allah ya gaya masa. Qala sai ce fa akhbirni anil iman, ka bani labari har ila yau game da imani. Me ake nufi da imani? Da an ce musulunci, yanzu an ce imani. A wajen Imam al-Bukhari da wasu daga cikin wasu malamai ba sa bambance musulunci da imani, amma jumhurin malamai suna bambance musulunci da imani. Mataki na farko na shiga wannan addini shine musulunci, ka zama musulmi. Yawan ibadarka, yawan kyautata zuciyarka da tsarkake ta ga Ubangiji, sai mutum ya tsallake wannan matsayi na musulunci ya koma mai imani. Yana nan cikin imani, mumini ne, mumini ne, irin yadda ke kyautata imaninsa da aikinsa, sai tsallake wannan martaba, level din ya koma next level, yadda suke faɗa, level na me, na ihsani, yadda za mu zo mu ci. To Allah ka ba mu wannan mataki. Suka ce al-iman, wani suka ce at-tasdiq. Me at-tasdiq? Gaskatawa. Amma Sheikh Sami Tamiya a cikin fatawa ke ce a at-tasdiq ba shine abin da ake nufi imani ba. Abin da ake nufi da imani shine al-iqrar. Saura minti 2. To, masha Allah. Shine al-iqrar, wato zuciya ta tabbatar da imani ga Allah. Idan aka samu wannan, to an samu abin da ake so. Shi sa malamai suka ce al-imani, imani shine iqrarun bil lisan, harshe ya tabbatar ya ambace shi, Wa i'tiqadun bil qalb, zuciya ta kudurce ta fahimta. Wa amalun bil jawarih ko bil arkan, sannan gabanka su aikata. Sannan yazidu bi ta'ati wa yanqusu bil ma'siyah, yana karuwa da aikin lada, imani na karuwa da aikin lada. Kanta alqur'ani, ka ji fassarar qur'ani, ka ƙara imani, imaninka ya karu. Ka ji tsoron Allah, imaninka ya karu. Za ka yi wani abu na sabo, ka cika Allah ya hana, imaninka ya karu. Sannan yana raguwa da saban Allah. Mutum yanzu zai saban Allah sai ya yi, imaninsa ya ragu saboda ya aikata. Yasa an sallama yake cewa la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min. Mazinaci baya zina lokacin da zai zina alhali mu'mini ne, ba mu'mini ba ne. Wala yasriqu sariqu hina yasriqu wa huwa mu'min. Mai sata ya sa hannu aljihu, mai sace wayan mutane, Allah shirye shi, da fashi da makami, lokacin da su ba su da imani. Shine malamai suke ce to ya za a yi kenan? Shine wato imanin sai ya sama, suka ce imanin sai ya fitar da cikin su kan zulla, kamar inuwa, sai sun gama aikin sai ya dawo. Saboda haka ina gani za mu tsaya nan, saboda akwai bayanai masu ɗimbin idan mun shiga, kada mu shiga mu faɗaɗa. Lokaci ya cika? Saura minti 1. Saboda wannan hadisi da muke magana a kai akwai masail da yawa yadda na faɗa, na gajarta wasu, to amma insha Allah sati mai zuwa za mu faɗaɗa sannan mu ƙarashe. Sannan akwai fawaid mai hadisi ke koya mana da fa'idoji wanda za mu rere a ƙarshen sati mai zuwa ko sati na sama da ikon Allah. Sannan inda akwai tambaya ɗaya ko biyu sai a yi, in babu kuma sai mu rufe insha. To tunda babu tambaya, akwai ina. Alaikum salam. Na, malam ya tambaya akan turba game da bakin gashi. Wannan bawan Allah mala'ika ne, sannan shab ne, wato matashi ne, ba tsoho ba ne, yana da bakin gashi. A sallan ma yana da bakin gashi. Aka ce farfarsa ba ta fi 12 ba, farfar ma ya sallam in ka ƙirga gaba kida alama cewa bakin gashinsa ya fi yawa. Ya ce to ya halatta mutum ya rina gashinsa ya farfaran nan ya mai ta baki? Sabanin malamai ne guda biyu. Akwai hadisin da ya zo a cikin Sahih Bukhari lokacin da aka buɗe Fathu Makka, sai Ibn Quhafa ko Abu Quhafa afwan, wato sai baban sayyidina Abubakar ya zo aka kawo shi gahin safari fat, gemun safari fat, ya gaisa da mai sallallahu alaihi wasallam, ya ce jannibuhu sawad, ya ce wannan ba kwasa masa wani abu ba, ya ce ku rina masa gashi amma kada a sanya masa baki, saboda tsoho ne tukub baya gani. To tsoho tukub mai farfara, sannan ka sanya masa game da gayansa baki, me zai koma? Dan matashi. Har ya je neman aure sai a bashi, amma ko tsoho ne, kaga yayi ɓadda ba kenan, ya sa wato me ake cewa, eh mene rini lalle, yayi abin da ake cewa wato ɓadda bami. Me ɓadda bami? Inda ake tanka ba haka ba. To musulunci baya son haka. Ya zama mai akwai tazwir, man ghashana fa laysa minna. Yasa in zaka je neman aure ka bayyana shekarunka 50, ka ce 50, matanka uku, ke ce ta huɗu, to wannan kai adalci kenan. Ana so ka bayyane hakika na gaskiya. Wasu malamai suka ce ya halatta a sanya baki. Wasu malamai da dama sun tafi wannan ra'ayi kuma suna yi. A muddin mutum ba ya yi ba ne dan ya yi tazwiri, mai tazwiri ya yi algus, ya yi almundahana, ya kife jama'a a ɗauka saurayi ne bacin tsoho ne. To muddin ba da wannan kai ba, to malamai suna gani babu laifi. To za ka iya yin ƙunshi ko ka rine shi da wasu abubuwa kala, ko ka sa asfar yalo kenan, ko kuma ja ja ja, wannan babu laifi mutum ya sa. Mutum ya amfani da za'afaran ya sa shi yana kanshi, taron za'afaran mai kyau ne, to babu laifi idan mutum ya wannan. In ka sa baki shi ma, amma muddin ba zai kashe maka zuciya ba, muddin ba za ka yi danka cuce jama'a ba, wannan babu laifi. Wallahu a'lam. Tayyib, a ƙarshe, na'am, na kun Allah Tabaraka wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan masallaci muka ji wannan karatu, da ya lullaɓe mu da alkhairansa da albarka. Kada mu tashi sai Allah ya kankare zunubanmu, ya yafe mana, sannan ya haɗa mu da ma'aiki sallam a cikin illiyin. Sannan ya Allah ka amsa mana addu'o'i, muna da addu'o'i kala kala, muna da bukatu kala kala. Ai Allah ka amsa mana addu'o'in mu, ka amsa mana bukatun mu, ka mana maganin abin da ya addabe mu.
Muna cikin tsoro da firgici. Garinmu gashi ne da yake ciki, babu abinci, aljihu babu kuɗi, gari babu lafiya. Sai ka ji an ce an kama wannan, an kama wancan, ana so a kai hari kaza. Wannan ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Yasa dole sai mu kan faɗa, musulmi su yi tsoron Allah, wannan ba musulmi su yi tsoron Allah. Abokan gabanmu na waje, mu haɗu mai maganin su, mu haɗu mai maganin su. Wani abin in ya zama na gida ne, ba wanda zai magance na gida, mu ne za mu yi maganin sa. Wanda bai zo daga waje mana maganin abin da addabe mu, babu shi. To lallai Allah ba mu abin makamai na maganin wannan al'amari. Daga ciki addu'a yake mafi muhimmanci, addu'a. Abu na biyu, za a yi zaɓe, ku zaɓi wanda zai gyara ƙasar nan, ku zaɓi mai tsoron Allah, ba wanda ya san kansa ba, ba na so tara kuɗi ba. To idan muka samu masu tsoron Allah, insha Allah muna musu addu'a, za su cimma manufanmu insha Allah. Amma muddin aka ba mu kuɗaɗe da cin hanci, aka ba mu wani kuɗi ɗan kaɗan wanda bai kai ya kawo ba. Akwai wanda ya aiko min da text, wannan shiga cikin wani ne support ɗinsa zai ban nawa, ya ce wai 60,000. An ce Allah shirya ka 60,000. To haka suke akan me? Me 60,000? Me miliyan 6? Me miliyan 100? A cuci al'ummarka, a cuci 'ya'yanka da jikokinka. Miliyan 100 dai, ka san miliyan 100 dai, mutum ya samu miliyan 100 a unguwar nan zai tashi babbadawa, ina zai koma? Can zai koma. Miliyan 100 dai baka zauna a Badawa, sai matsayin da za a yi. Haji da umra, kullum ina haji da umra, ina istighfari, Allah ka rubuta mana. To amma an cuce ka, an sayar da ƙasarka, an sayar da mutuncin ƙasarka, an cuci ƙasarka, an cuci al'ummarka. Mutum na kabari, sharrin da ya bari zai iya samun sa. Kada mutum ya ɗauka ya mutu ya huta. Duk ɓannar da mutum ya bari a ban ƙasa bai warware ta ba kan ya mutu, bai istighfari ba, bai nadama ba, bai mai da hakkin mutane zuwa gare su ba, ya mutu, wallahi sai abin ya fitar da shi har kabari. Amma ya sha dukan mala'iku, ko ya samu makwabci wanda ake masa azaba, ko shi a dinga masa azaba, ko wasu dinga sace gawarsa, an binne shi a sace gawarsa, a sace jikinsa. Haka wannan bala'i ne da musiba. To lokacin da yake raye bai maganin waɗanda suke satar makabartu ba, sai shi ya mutu Allah ya sa a zo a sace wani abu daga jikinsa. To lallai mai amfani da damar da Allah ya ba mu, mai ƙoƙarin mu gyara ƙasar nan ta hanyar addu'a, ta hanyar fata na gari, ta hanyar mutumin kirki, a nuna mana mutumin kirki. Ba mutumin da zai mana yaudara ba, zai cuce mu. Da tafi Abuja ba ma sake ganin sai shekara 4 ta kewayo, mu ta azumi, muna istighfari. To Allah ba mu shugabanni masu alkhairi, Allah gyara mana 'yan siyasar mu da malaman mu da talaka mu da masu arzikin mu. Masu arziki na da gudunmuwar da za su bayar, talaka na da gudunmuwar da zai bayar. Mu daina zagin malamai, mu daina zagin hukuma, mu daina la'anta su, mu daina tsiniya. Tsinewa abu shi ke bisa ke abu yake lalacewa. Yi musu addu'a ta alkhairi. Allah gyara mu gaba ki ɗaya. Aqulu qawli hadha walhamdulillahi rabbil alamin.